Dole ne mutum ya zama a matsayinsa na mai hankali kuma wadda ya san me yake yi a rayuwa, wadda kuma yake buƙatar dukkan abubuwansa su zama a tsare, to ya zama yana mai ƙoƙarin kiyaye harshensa a duk inda yake, a duk gurin da ya je, a kuma cikin ko menene ya faru. Domin za mu ga har Mu'azu bin Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna masa illar yawan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa, "Kuffa alaika hadha." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, "Ka kame wannan." Annabi ya fito da harshensa waje, ya ce masa, "Kuffa alaika hadha, ka kame wannan gare ka," ma'ana ka dinga sanin me za ka faɗa da harshenka. Har Mu'azu ɗan Jabal yake cewa, "Ya Rasulallah, yanzu sai a mana azaba saboda maganganun da muka yi?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ai ba ma abin da zai sa a kifa mutane a cikin wuta akan fuskokinsu, bakinsu ya ƙonu, harshensu ya sha wuta, face sai yawan maganganu marasa kan gado da maganganu wanda suke ba masu ma'ana ba. Wani za mu ji filosofa daga cikin philosophers na duniya, ana ce masa Buzurjumhir, yana cewa idan hankalin mutum ya cika, to ana gane shi ta hanyar za ka ga maganarsa tana zama kaɗan, maganarsa tana zama a taƙaici. To don haka duk lokacin da aka ce kai mai hankali ne, ka san me kake, to ana buƙata ya zama harshenka ya san inda yake shiga, ya san inda yake fitowa. Za mu je a Larabawa ma suna wani karin magana, suna cewa ita magana kamar kibiya take, ba makawa kafin ka harba ta sai ka daidaita ta domin ka samu abin da kake buƙata. Lalle lalle a gadin mutum mai hankali wanda yake so ya zauna da mutane lafiya, to dole ne ya iya harshensa. Wannan shine za mu ga sau da yawa za ka ga mutum idan bai iya harshensa ba, zai yi abin da zai ja ko a ɗaure shi, ko ya ji kunya, ko kuma ma ƙarshe ya ɓata da mutane bai san ya ɓata ba, saboda illar sakin harshe. Wannan shine, wallahu a'lam.